Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka. Da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Muna ma kowa fatan alkhairi. To ƙasar Faransa, mun ji abin da kuka ce, kuma mun ji abin da kuke da buƙata Nijar ta yi, sabida ku ne ke jagorancinta, sabida kun maida Nijar kamar Cote d'Ivoire ko Benin ko kuma Najeriya. Wato kun maida Nijar kenan kamar haka nan. Shi yasa har kuke tunani kuke ba Nijar umarni ga yadda kuke so a yi. A saki tsohon shugaban ƙasa, hamɓararren shugaban ƙasa wato Bazoum Mohamed, a sake shi ba tare da wani sharaɗi ba kuma cikin gaugawa. To a nan sai mu ji wane ne kuke ba umarni? Shin al'ummar Nijar ce kuke ba umarni ko gwamnatin da al'ummar Nijar ke tare da ita shi ne kuke ba umarni? Nan muna so mu gane ko al'ummar Nijar ne kuke ba umarnin abin da suke so ku yi. To ƙasar Faransa, ki sani da ke da shugabanninku ku gane cewa Nijar kin da kuka sani da ba ita ba ce ba yanzu. Nijar kin da ta kora ku, ta hudda ku daga cikin ƙasar, ta ce ku fita ba ta da buƙatar ku. To wannan Nijar ɗin ba a yi mata karan tsaye, kuma ba a mata take-taken cewa ga abin da muke da buƙata ku yi, babu wannan. A illa bancin kun cuci ƙasanmu, kun zalunce mu kuma kun yaudare mu. Wannan ɗabi'ar ku ce, ɗabi'ar ku ce. Allah Ubangiji ya sa kuma al'ummar Nijar sun farga kuma sun gane a yanzu an yi walƙiya an ga wallan kowa. Ashe dama da kuke cewa Nijar ba komi ba ce ba, ita ce rufin asirinku. Ashe daga lokacin da Nijar ta janye wannan rufin asiri naku da take yi, Nijar ta tona muku asiri a idon duniya. Har ma kuke hitawa kuna shaida ma duniya cewa kuna cikin wani yanayi, sabida ƙasar Nijar ta gane cewa yaudarar da ake mata da zaluncin da ake mata sun ce ya zo ƙarshe. Al'ummar Nijar sun ce wannan ya ƙare. Shi yasa yanzu kuma kuke so ku maido wata magana tsakaninku da Nijar, sabida kuna so ku yi cece-kuce tsakaninku da Nijar, sabida Nijar ta yi banza da ku, ta yi watsi da lamuranku. Nijar ba ta buɗe baki ta yi magana a kanku, ta maida ku kamar babu ku a duniya. Shi yasa yau kuka wanke bakinku, kuka ga ya kamata ku yi magana inda kuke da buƙatar Nijar ta maida muku martani. To ko a nan wurin Nijar banza za ta yi da ku. Sai dai mu al'ummar ƙasa za mu ƙara tabbatar muku da cewa ƙaryarku ta riga ta ƙare, kuma alaƙa tsakanin ƙasarmu da ƙasar Faranshi a yanzu ba mu da ko guda. A yanzu ba mu da ko guda, ko ɗai ba mu da. Kenan ku shahwa ma ƙasanmu lahiya, ba kare bin da mu. Ku shahwa ma ƙasanmu lahiya, kowa ya yi harkar gaban shi. An ƙwace muku lasisin da kuke taƙama da shi, wanda kuke yaudara al'ummar Nijar cewa babu uranium a Imuraren, uranium kin da ke wannan wurin ɗan kaɗan ne, wane ne, ashe duk ƙarya ce, yaudara ce. Kun ƙi yin aikin ne sabida intérêt kinku.
Abin da kuke so, sabida in kun fara aiki da shi yadda za ku gina al'ummarku. Allah so su kuma al'ummar Nijar su bushe sabida ba su san amfanin shi ba, sabida ba su san daɗin uranium kinsu ba. Shi yasa, to mun gode ma Allah da gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ta soke wannan farmi naku. Haka ya ƙara tabbatar mu da cewa ba mu da wani abu da ya rage tsakaninmu da ku, domin ƙasar Horanshi ƙasa ce wadda ba ta da wani abu a duniya illa bancin munafurci. Wato wannan munahici shine ta kitsa cikin ƙasashenmu domin ita kuma ta yi amfani da wannan ta samu arziki abin da take so. Ta san cewa idan har kawunan ƙasashenmu ya rabu, hankalinsu ba kwance yake ba, ita ta samu abin da take so, ta samu wurin sata arziki domin ba ta aje komi ba sai sata. Ƙasar Horanshi ba za ta taɓa yin gaskiya a duniya ba. Ba za ta taɓa yin gaskiya a duniya ba. Emmanuel Macron, ba za ku taɓa yin gaskiya a duniya ba. A ce wagga gaskiya ce Horanshi ta yi, ba za ku taɓa yin ta ba a duniya. Kenan muna ƙara shaida muku, mu al'ummar Nijar, mun raba gari da ku, ku shafa mu lahiya. Bazoum Horanshi ya yi mulki, ko ko ƙasar Horanshi ce ta zaɓi Bazoum? Al'ummar Horanshi ne suka zaɓi Bazoum, ko ko cikin Horanshi ne Bazoum ya yi mulki da za ku cewa a sake shi? To ba a sakin Bazoum. Gwamnatin Nijar da al'ummar Nijar sun kama Bazoum dumu-dumu da laifuffuka. Don haka Bazoum shari'a ce za ta mai hukunci, kuma shari'a ba ta wata ƙasa ba, shari'a ta Nijar ita ce za ta mai hukunci daidai da abin da ya aikata wa Nijar, daidai da abin da ya aikata ma al'ummar Nijar. Ba wai ku ba da umarni ba a saki Bazoum ba tare da wani sharaɗi ba cikin gaggawa. To, wa ke tsoron ku da za ku ma wannan barazanai? Ai da ne lokacin da kuke ba 'yan siyasan mu tsoro, kuna cika musu ido, suna ɗaukar ku ku wata tsiya ce, in ba da ku ba ba za su yi ba. Wannan 'yan siyasa ne kuke ma wannan burin kukujiya, kuke ma wannan tirji. Su kuma 'yan siyasa da tsoro da fargaba. To yanzu wannan ya ƙare. Hatta 'yan siyasan mu na Nijar ba za su ƙara ɗaukar wannan barazana taku ba, ba za su ƙara ɗaukar wannan reni naku ba. 'Yan siyasan Nijar, jarumai waɗanda suke da kishin ƙasa, to sun gama da wannan ɗabi'a taku da wannan halaye naku. Insha Allahu, Allah ya yarda sai kun yi kunya.